Daga ƙarshe dai, 'yan ɗariƙa sun maka Baffa Hotoro a gaban hukuma. Ana shirin soke shari'ar Musulunci a arewacin Najeriya. 'Yan ɗariƙa almajiran marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi sun maka Baffa Hotoro a gaban hukuma bayan zafafan munanan kalaman da ya yi a kan mutuwar malamin nasu, wato marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
Sannan kar ka manta 'ya'yan Shehu Dahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu zaman makoki suke yi. Kuma ina tabbatar maka wannan korafin da muka shigar da sunansu da yawunsu da yardarsu da amincewarsu muka shigar da wannan korafi. Idan mun je kotu, na tabbatar da kotu za ta nemi shaidar su iyaye 'ya'yan Shehu Bauchi sun yadda ma a yi, domin lauyoyi sun ba mu shawarwari, ai ba da ka muka yi ba. Shin wannan korafi da muka shigar 'ya'yan shehi ma sun yadda? Za ka ga abin da zai biyo bayan insha Allah. Idan doka ta yadda, mu matsayin mu na almajiransa mu yi ƙara da yawun mu muke. Idan doka ta ce wajibi ne sai iyalansa ne za su yi ƙara, to muna mara musu baya a cikin wannan ƙarar. Daga ran da aka hukunta Baffa Hotoro, idan wannan laifin ya tabbata, to ina mai tabbatar maka wani ba zai ƙara ba.
Tun dai kusan farkon wannan al'amari, wato tun lokacin da marigayi Sheikh Dahiru Bauchi ya riga mu gidan gaskiya, 'yan ɗariƙa suka yi ta shan alwashi akan cewa ko me zai faru sai sun maka Baffa Hotoro a kotu, saboda ba za su iya jurewa akan munanan ƙazaman kalamai da Baffa Hotoron ya faɗa akan marigayin malamin nasu ba, wanda yanzu dai bayan alwashi da 'yan ɗariƙar suka sha, yanzu kuma sun aiwatar da alwashin a aikace, inda tuni suka rubuta takarda suka maka Baffa Hotoron a gaban hukuma. Haƙiƙa idan za a yi la'akari da irin munanan kalaman da 'yan izala suka furta akan mutuwar babban malamin ɗariƙar Sheikh Dahiru Bauchi, to tabbas akwai 'yan izalar da kalamansu sun fi na Baffa Hotoro zafi, sun kuma fi na Baffa Hotoro ƙazanta. To amma kuma kusan gaba ɗaya 'yan ɗariƙa sun fi damuwa akan Baffa Hotoro, duk da cewa idan za a ware 'yan izala mutum biyu ko uku waɗanda kalamansu suka fi zafi, to dole ne a sa Baffa Hotoro a ciki. To amma kuma tun lokacin da Baffa Hotoro ya fara yin kalamai na farko akan mutuwar Sheikh Dahiru Bauchi, bai sake yadda ya zauna a Najeriya ba. Tuni ya hau jirgi ya shilla ya tafi wata ƙasar. Wato dai a taƙaice Baffa Hotoron ya tsere daga Najeriya ya tafi wata ƙasar. Daga can ne ma inda ya je ya sake aiko zafafan kalamai a karo na biyu dangane da mutuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchin. Kafin dai mu ɗora a labarin, bari ku ji wannan rahoton kamar yadda Arewa Update suka rawaito.
Kafin shi wannan kalamai da kuke cewa Baffa Hotoron ya yi, da akwai kalamai daga ɓangaren ɗariƙa daban-daban a lokuta da dama masu kamanceceniya da wannan. Ana cewa a lokacin ba a ji motsin ku ba sai yanzu ne da aka taɓa shi marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ya zaka ce?
Eh to wannan ba zai zama abun mamaki ba. Ai kowa yana ɗora abu ne akan fahimtarsa. Ni yanzu na da shaida rubuci malami ne, kuma na yadda musulmi ne, kuma na yadda ya yi kira zuwa ga addinin Allah, kuma na yadda ya taimaki rayuwata a addinance da ɗariƙance. To wajibi na ne in kare interest ɗinsa. Idan wani shi ma yana ganin an taɓa a malaminsa, shi ma ai doka ta ba shi dama ya je ya kai wa shugabanni, tunda ba kara zuba ake zaune ba. Kuma in sai mu iya cewa kowane ɓangare za mu iya rikewa, ai ba za mu iya ba. A mu mun ɗau wannan ɓangaren, wani ma ya ɗau wannan ɓangaren. Idan wani a cikin mu yayi ba daidai ba a ɗariƙa, mun yadda mun amince a hukunta shi. To yanzu yadda wannan ma yayi ba daidai ba, to shi ma mun yadda mun amince shi ma a hukunta shi. Ina fatan ka fahimce ni.
To amma kar wasu su ce kuna faɗa ne kawai da iya ɓangare ɗaya. Misali, me yasa ba za ku yaƙi da yadda ake cin zarafin malaman ba a dukkan matakai?
To ai idan kana maganar mun yi ɓangare ɗaya, kar ka manta a jihar Kano ne ba aka samu ɗan ɗariƙa ya rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu da kanmu ne muka kama shi muka kai shi kotu aka hukunta shi. A jihar Kano ne aka samu wani ɗan bakadire ɗan ɗariƙa yayi ba daidai ba, har yanzu shi mana kurkuku an yanke masa hukuncin kisa. Ɗan ɗariƙa ne suka kama shi masa kai shi da hannunsu. Kaga kenan wannan yana nuna kenan ɗan ɗariƙa sun yi adalci. Wani a cikin namu yayi ba daidai ba, mun kai shi an hukunta shi. To kamata ya su ma 'yan izala su ma su fita misali, tunda ai ba zai taɓa yiwuwa a ce wani yayi ba daidai ba su ma a cikin su. Yanzu misali, ai akwai Lawan Turayam wanda laifinsa ya bayyana ƙarara yayi rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma gaba ɗayan su sun haɗu sun goya masa baya, sun ce wannan ma ra'ayin suna tare da shi. To Kamata ya su ma su kafa misali mu gani a cikin nasu, tunda mu a cikin namu mun kai. To kamata ya mu ma a cikin nasu, to su ma su kafa mana misali. Shine zai zama an zauna a inuwa ɗaya, an samu dukkan alherin da ake nema. Amma in dai naka zai yi laifi, ka mara masa bayanan wani zai yi laifi, ka zo a tare da mu da kai mu hukunta namu, to ina adalci anan? Tare da cewa har yanzu nan a matsayin mu duk wanda ya yi ba daidai ba a cikin namu, musamman akan haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ko iyayenmu ne sai mun tsaya an hukunta shi. Wannan shine matsayin mu.
Akwai ƴaƴan shi marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi wadda suna nan kuma sun ga duk waɗannan ƙorafe-ƙorafe da kuma kuke yi yanzu. Misali, me yasa ba za a ce su su ƙorafin ba sai ku ne kuke yi? Kar fa a ce kun zaƙe da yawa.
To, idan mun sake abu mai laifi ba, ai shi aikin alkhairi rige-rige ake yi akan cewa kowa ya samu ya abin da ya kamata a cikin aikin alkhairi. Sannan kar ka manta ƴaƴan shaida rubuci radiyallahu ta'ala anhu zaman makoki suke yi. Kuma ina tabbatar maka wannan korafin da muka shigar da sunansu da yawunsu da yardarsu da amincewarsu muka shigar da wannan korafi. Idan mun je kotu, na tabbatar da kotu za ta nemi shaidar su iyaye ƴaƴan shaidar rubuci sun yadda ma a yi, domin lauyoyi sun ba mu shawarwari, ai ba da ka muka yi ba. Shin wannan korafi da muka shigar ƴaƴan shehi ma sun yadda? Za ka ga abin da zai biyo bayan insha Allah. Idan doka ta yadda, mu matsayin mu na almajiransa mu yi ƙara da yawun mu muke. Idan doka ta ce wajibi ne sai iyalansa ne za su yi ƙara, to muna mara musu baya a cikin wannan ƙarar. Daga ran da aka hukunta Baffa Hotoro, idan wannan laifin ya tabbata, to ina mai tabbatar maka wani ba zai ƙara ba, domin ba daidai ba ne mutum ya ba Allah iyaka iyawarsa, ba ka da wani aibi nashi guda ɗaya da zaka iya nuna. Ba mu ce baya aibi ba, a Allah ya ɓoye aibinsa saboda tsarkin zuciyarsa. Yau a ce wannan bawan Allah ya yi sama da shekara 100 yana bautawa Allah iyaka iyawarsa, Allah ya ɓoye aibinsa an kasa gani saboda Allah ya suturta shi. Wani shi kuma lokaci ɗaya kawai ya kafa kyamara ya zage shi, ya tozarta shi, ya wulaƙanta shi. To muna da yaƙinin cewa gwamnati za ta yi wani abu akai. Ai Shehu Ɗahiru Bauchi a Najeriya, a duniya ba ƙashin yarwa bane ba. Ya cancanci gwamnatoci su zo su tsaya masa irin yadda ya ba da gudunmuwa wajen zaman lafiya da karuwar arziki. Duk abin da ake ciki a Najeriya, idan Shehu Ɗahiru Bauchi ya magana, gwamnati masu bara ba take yi. Ballantana individual gari, yaro ƙarami mara kunya ya fito cikin bainar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku girmama farfara ko ta Yahudi ce, ku girmama farfara ko ta Yahudi ce. To muna da yaƙinin hukumomi za su ɗau mataki akan ko don gudun fitina.
To yanzu dai abin da ke faruwa shine 'yan sanda suna nan sun baza komarsu, suna ta neman Baffa Hotoro lungu da saƙo, wanda da zarar sun gan shi za su kama shi. Sai kuma a saurari abin da zai biyo baya. Wannan kenan. A wani labarin kuma ana ta shirye-shirye yadda za a soke shari'ar musulunci rankatakaf daga arewacin Najeriya. Kamar dai yadda aka sani, dama can a Najeriya shari'ar musulunci ba ta da wani ƙarfi ko kuma tasiri a ƙasar, wanda shari'ar da aka tsara ta kundin tsarin mulki, wato ta constitution, ita ce shari'ar da take sama da kowace shari'a a ƙasar. Kamar kuma dai yadda aka sani, duk lokacin da aka yanke wa mutum hukunci a kotun shari'ar musulunci, to yana da damar da zai ɗauki shari'ar kacokan ya mayar da ita kotu ta kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda a nan take ita kuma kotu ta kundin tsarin mulkin ƙasar za ta rushe wancan hukunci da aka yanke a kotun shari'ar musulunci. Idan kuma kotun ta rushe hukuncin wanda aka yanke a kotun shari'ar musulunci ya rusu, tunda dama kotun musuluncin ba wani ƙarfi ko tasiri take da shi a Najeriyan ba. To yanzu dai waɗannan kotuna na shari'ar musulunci da ake da su a Najeriya, ko kuma a ce a arewacin Najeriya, tunda nan ne ɓangaren da musulmai suke, ana shirin rushe su gaba ɗaya, wato a daina amfani da su, yanda gaba ɗaya za a daina yanke hukunci kowane iri da Alƙur'ani, sai dai kowane hukunci a yanke shi da littafin Constitution, wato kundin tsarin mulkin ƙasar. A rahoton da BBC Hausa suka wallafa a shafinsu, ana so a yanke wannan hukuncin ne saboda wai hukumomi na musulunci kamar irin su hukumar Hisba suna gallazawa Kiristoci a arewacin Najeriya, suna takura musu, suna hana Kiristocin rawar gaban hantsi. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ake so a rushe shari'ar musulunci gaba ɗaya a arewacin Najeriya. To yanzu dai wannan al'amari ana nan ana ta kai ruwa rana Ana ta sa'insa da faɗi in faɗa a kansa a faɗin Najeriya, inda yawancin musulmai ke ta yin suka akan wannan batu, kamar dai yadda shafin BBC Hausa ya rawaito.